أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, barkanku da haka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da muke kawo muku shi lokaci bayan lokaci domin ƙara wayar mana da kai akan wannan gida mai albarka, wato gidan manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musan su wane ne ke dangantuwa ga wannan gida, menene darajojinsu, musan falalolinsu, kuma musan haƙoƙinsu a kanmu. To a yau ma kamar kullum muna tare da bakon naku wanda muka saba da shi, wato Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kamar yadda kuka sani, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi muku bayani akan su wane ne ke dangantuwa ga wannan gida, tun daga jagoran gidan, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun yi takaitaccen tarihi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har muka gangaro zuwa ga bayanai ga iyayen muminai, wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda kuka sani, idan aka ce ga gida ya haɗu, an samu mai gida, ga iyaye mata, akwai tunanin cewa akwai 'ya'ya a wannan gida. To gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma haka yake. To a yau insha Allahu za mu dora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin littafinsa: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. حقيقة mun aiko manzanni gabaninka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mun sanya musu matan aure da kuma zurriya. Ma'ana Allah ya azurta annabawansa da mata da kuma 'ya'ya. To akramakallahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa shi ma yana da 'ya'ya. Malam, 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أكرمك الله، كما يدك أنبتا، النبي صلى الله عليه وسلم تبس yana da 'ya'ya. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da 'ya'ya maza da mata. A 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ruwayoyi ingantattu, a kuma abubuwan da abin da ya shahara ga dukkan wani musulmi wanda ya san tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ‘ya'yaye guda bakwai yake da su. Kamar yadda muka ambata, akwai mata a cikinsu wanda adadinsu shine guda huɗu, akwai kuma maza wanda adadinsu uku. Wannan ita ce riwaya ingantacciya, kuma ita ce riwayar da duk wani masanin tarihi ya san da ita. Akwai 'yan wasu 'yan saɓani wanda suka taso game da adadin 'ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba wani tasiri waɗannan saɓanin suke da su ba. Domin idan ka dubi saɓanin, wani zaka ga kawai rashin fahimta ne ya kawo shi, wani kuma zaka ga kawai san zuciya ne ya kawo shi, kamar da yadda za mu ambata. Al misali, akwai waɗanda suke ce 'ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda tara ne. Wato inda matsalar ta zo musu har suka samu wannan kuskuren, sun kuskure ne saboda wani lakabi da aka yi wa ɗaya daga cikin waɗannan 'ya'ya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To nan lakabin da aka yi masa, sai suka ɗau wannan lakabin a matsayin wasu 'ya'ya ne na daban. Eh, yayin da mu gani yana da lakabi guda biyu, sai suka ɗau wannan lakabin a matsayin wasu 'ya'ya ne na daban, sai suka ƙara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 'ya'ya guda wato biyu. Akwai wanda suke kuma cewa 'ya'yan shi ma har sun kai 12, har suna ƙaro mai da wani washi Abdulmanaf da su menene menene, da mun riga masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai sa irin waɗannan sunaye ba. A taƙaice dai wannan sabanin da aka kawo bai da wani tushe. To akwai kuma waɗanda suke da tunanin cewa 'Ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su kai ma bakwai ba, domin kamar yadda in muka duba adadinsu ko muka dubi sunayensu za mu ga 'ya'yan shi da yake su maza akwai Alkasim, akwai Abdullah wanda ake wa laƙabi kuma da At-Tayyib da At-Tahir, wanda waɗannan laƙabi guda biyu ne kamar yadda ambata su suka kawo wasu matsala har suka ɗauka su ma wasu 'ya'ya ne na daban.
Wato suka ce da ake ma Abdullah Suka yi tsammanin cewa kamar waɗansu ne daban daga cikin 'ya'yan Annabi, kamar ƙarin
na At-Tayyib da At-Tahir. Kamar ƙarin adadi ne ga 'ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan mun kuma mun riga mun ambata kuskure ne, kuma malamai sun riga sun yi tambihi akan shi tuntuni. A to banda Abdullah akwai kuma Ibrahim, wanda shine autan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ɓangaren mata kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya kamar haka: Zainab, sannan yana da 'ya'ya wato Ummu Kulthum, yana da Ruqayya, sai kuma na Fatima radiyallahu anha. Waɗannan a taƙaice su ne 'ya'yan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To masu wannan tunanin na cewa 'ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su kai bakwai ba, wasu daga cikin 'ya'yan suka zabtare. Ma'ana wato a gunsu a Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum ba 'ya'yan Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai su 'ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gunsu guda huɗu ne, da Nana Fatima ita ce ya mace kaɗai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da ita, sai kuma su Alqasim da shi Abdullah da kuma Ibrahim.
To amma Allah ya saka da alkhairi. Amma abin da ya danganci gidajen da wa'annan 'ya'yan suka fito, ma'ana ɗakunan iyayensu mata, ina muna so mu samu bayani daga ɓangaren ka, wa'annan 'ya'yan gaba ɗayansu daga ɗaki ɗaya suke ko a'a ɗaki daban-daban suke daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan 'ya'yan sun fito ne daga ɗaki biyu.
Na'am.
Akwai ɗaki na Khadija, wanda ita ta haifa mai 'ya'ya shida daga cikin waɗannan 'ya'yan. Almisali ita ta haifi Fatima radiyallahu anha, Ummu Kulthum, Ruqayya, Zainab da kuma Alqasim da kuma wato Abdullah at-Tayyib at-Tahir. Dan autan kuma Mariyatul Qibtiyya ita ta haife shi, ma'ana wannan kuyar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da ya shafi ɗakunan su. Sauran kuma matan na Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai ba shi 'ya'ya ta hanyar su ba. Wannan abin da ya shafi wato Eh, ɗakunan da suka fito kenan.
gidajen da suka fito. To malam, a cikin bayaninka da kai na farko na ji ka ambaci cewa akwai wasu da suke ganin cewa na Fatima ce kadai Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a cikin mata kenan. Wannan maganan kana ganin cewa haka ne da gaske akwai wasu mutane har zuwa zamanin nan masu irin wannan tunani? Saboda abin da ba maki yadda ya shahara kowa ya san cewa 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai ne. To menene dalilin su wa'ancan na cire wasu daga cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce wai ba 'ya'yansu ba?
A tabbas kamar yadda ka ambata, wato magana ce abin mamaki a ce abin da ya shahara, ba ma magana ya shahara ba, ya zo a ingantaccen tarihi, kuma sai da Larabawa suke da kulawa da tarihinsu, musamman ɓangaren nasaba. Ba za ka yana kulawa sosai a ɓangaren nasaba, ya san wane dan uwan shi ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane. Ga kuma littattafan nasaba za ka ga tun tale-tale a jahiliya sai su faɗa ma wane shi ne dan wane, wane shi ne dan uwan wane, wane shi ne dan uwan wane. A ce sun yi ittifaki gaba ɗayansu akan cewa 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai ne, kuma cikin sa da waɗannan 'ya'yan mata ɗin, a ce kuma wani ya zo ya yi shururi. Wannan shi ne abin da ake cewa shururi. Wato shururi shine duk jama'a sun yi nan sun nufi hanya siratal mustaqimi, kai kuma ka bauɗe ka koma gefe saboda wata manufa ko kuma saboda jahilci da wani abu. To tabbas waɗanda suka yi waɗannan maganganun ba wai sun yi su haka kawai ba ne, akwai dalili, wanda in muka dubi dalilin za mu iya mai da su zuwa wato kamar dalili guda uku ko huɗu. Dalili na farko, duk wanda ya san yanayin waɗanda suka yi waɗannan magana, wanda ba kowa ba ne illa wato 'yan Shi'a, ko kuma an ce wasu daga cikinsu.
Su ma ɗin ba duka ba.
Eh, su ma ɗin ba duka ba, eh, wasu daga cikinsu ne suka yi irin waɗannan maganganun.
Za mu ga wato in ka kalli yanayin ɗan shi suke wa Ahlul Baiti mu'amala, za ka cewa sun yi imani bi ba'd kitabi wa kafaru bi ba'd. Ma'ana wasu Ahlul Baiti an ɗauke su, an daga darajar su, amma wuce da su darajar da Allah ya ba su, wasu kuma aka sa su a ƙasa har ma aka tattaka su. To wannan misali ne daga cikin waɗannan abubuwan, domin kamar yadda muka ambata da tun farko, ai Ahlul Baitin daga cikin ma manyan manyan abubuwan da ya kamata ya sa wato dole mu san su ai Ahlul Baiti shine mu ba su haƙƙin su.
Kwarai da gaske.
To kaga idan ka ɗau Ahlul Baiti wanda ya cancanci ya zama Ahlul Baiti, ka fitar da shi daga cikin Ahlul Baiti, za ka ba shi haƙƙin shi?
A'a, ba zai yi ba.
Ai ba ka ma fitar da shi din ba ne sai dan ka samu lasisin ka taɓa shi, ka ci mutuncin shi haka da sauransu. To kaga abun su gaba ɗaya a Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Fatima nan ita kaɗai suke ganin ita ce Ahlul Baiti. Waɗannan sauran har ma masu wanda suka yarda cewa ‘ya'ya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna bin wasu hanyoyi don su fitar da su daga cikin Ahlul Baiti, kamar da in Allah da za mu gani nan gaba. Kuma kaga ai har ma a 'ya'yan annabin ko kuma a dangin shi sun cire su Al-Abbas, su irin su Ja'far Tayyar, irin su Aqil, wanda kaga uwa ɗaya uba ɗaya suke da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, duk sun fitar da su daga cikin Ahlul Baiti. Dan ka sako zaka ga wato har cikin su Alhassan da Hussein, a cikin 'ya'yan Alhassan din akwai wanda za ka kawai dai mashal hal, irin ba a damu da su a matsayin Ahlul Baiti ba da sauransu.
Wato idan na fahimce ka, su 'yan Shi'a ba san dukkan Ahlul Baiti suke yi ba.
A ba duka Ahlul Baiti suke
Ma'ana sai waɗansu da suka zaɓa, da dama ma wulaƙanta su suke yi kenan a cikin
Har waɗanda ma suka zaɓa ɗin suka yi wasu abubuwan zaga kamar wato ya fi kusa da wulakanci akan girmamawa. To wannan ɗabi'a tasu ita ta sa suka fidda waɗannan daga Ahlul Baiti, saboda dai ya zama iya waɗannan nan suka zaɓa ne su ne Ahlul Baiti, waɗannan kuma a ce masu su ba Ahlul Baiti ba, duk da cewa wajen dangantaka da komai da komai 'ya'ya ne ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma 'ya'ya ne ga Khadija radiyallahu anha. Kaga duk wata miza da Nana Fatima take da ita suna da ita. Amma dai saboda irin wannan ɗabi'a tasu sai aka fitta su. Wannan dalili na farko kenan na fitta su daga cikin wato Ahlul Baiti. Banda wannan kuma akwai wato ƙoƙarin wato tauye darajar wasu daga cikin wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don ka san duk wanda ya san shi'anci ba wanda yake mai mata kallon wato ƙanzan kurege ake cewa ne, ko kuma ana kallon me suke cewa kallon kitse.
Kitse ake ma rogo.
Eh, ba wanda yake wa kitse kallon rogo ba, ko kuma yake wa rogo kallon kitse ba. Eh, amma wanda ya san ta a hakikaninta ya san cewa ba za ka zama cikakken ɗan Shi'a ba, ba ka zama ƙwararren ɗan Shi'a ba wanda ya amsa sunan ɗan Shi'a na hakika, matuƙar ba ka yi imani da cewa sahabban nan na farko, musamman waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa bishara da aljanna in banda Sayyidina Aliyu ba, ko musamman waɗanda suka gaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zama kalifofin shi, wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, idan ba baka yadda cewa waɗannan kafirai ba ne kuma munafukai azzalimai, to shi an ce bai shiga ba. Eh, bai tsaya da kafa shi ba, har yanzu saura baka zama dan Shi'a ba. To wannan tunanin da suka yi na ko kuma wannan ka'idar da suka ɗora wa kansu ta cewa waɗannan mutanen kafirai ne, azzalumai ne, ba mutanen kirki ba ne, ita ta jefa su cikin matsala. Ita ta sa su wato duk wani abin da suka ga zai iya cin karo da wannan aƙida tasu, to duk yadda za a yi sai a san yadda aka kau da shi. Almisali, ai in kana kan littattafan zaga hatta Qur'ani ma fa suna ɗan shakku akan shi. Eh, suna mai kallon wannan Qur'anin ba cikakke ba ne da sauransu, wanda ma ruwayoyi ne da sun tabbata. Ai ɗaya daga cikin malaman su ma har littafi musamman yayi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, littafi musamman yayi don ya tabbatar da cewa wannan Qur'anin ba cikakke ba ne, an riga an juya shi.
Akwai ƙari, akwai rage.
Akwai ƙari, akwai ragi, an sa wasu ayoyi inda ba nan suke ba, haka da sauransu. In ka bincika me dalili, shine aƙidar da suka kafa Shi'ancin akanta ta imama babu ita a Qur'ani. Ba yadda za a yi su kare wannan aƙida ta hanyar Alƙur'ani. Gashi kuma Allah ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce zai kare Alƙur'ani shi. To amma su dan su kare wannan aƙidar sai suka yi jifa da wannan faɗin Allah cewa zai kare wannan Alƙur'anin nashi. Sai suka ce ai Alƙur'anin ma Allah bai kare shi ba, ya samu matsaloli da sauransu, dan dai su kare wannan aƙida ta su.
Wato sai suka ƙaryata Allah da ya alkawarin kare Alkur'ani domin kare manufofinsu na aƙidojinsu.
Yawa. To a wannan bayanin ma da muke yi, sun kore waɗannan 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne daga cikin 'ya'yan shi domin su kare wannan aƙidar tasu. Banda wannan kuma cikin dalilan za mu ga, kamar yadda mun riga mun fara ambata shi ma yanzu, akwai kare shi kanshi addinin shi an cin gaba ɗaya. Saboda kamar yadda muka ambata, addinin shi an ci ya kafa akan imani da cewa duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutanen kirki ba ne. Bal ma kamar yadda wasu ruwayoyi suke nunawa, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan duk sun juya baya sun bar addinin musulunci in banda mutum 12. Wannan arwaya ta ba su adadi mai yawa kenan. Wata ruwa masu uku take cewa.
To malam, ta yaya za su kare wannan aƙidar tasu da kake magana? Da kore 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne za su kare aƙidar tasu, ko yaya abin zai kasance?
Eh, kore su zai taimaka masu wajen kare wannan aƙidar ta wannan fuskar. Wato mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a tarihance, ai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya aure biyu daga cikin waɗannan 'ya'ya mata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Ruqayya da Ummu Kulthum, wanda ma dalilin da yasa kenan ake mai lakabi da Zunnurain, wato mai haske biyu, wanda ba wanda ya samu wannan darajar a duniya gaba ɗaya kamar shi. Ya aure 'ya'yan Annabi guda biyu, ba wanda ya samu wannan darajar sai shi. Kaga wannan, kamar yadda suke cewa, wato wani ƙashi ne da ya tokare wuyan 'yan shi'a. A ce ga wani mutumin da suka farlanta wa mutane sai sun yadda cewa ba musulmi ba ne, ba mutumin kirki ba ne, a ce shi ne ya samu wannan darajar auren 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam har guda biyu. To ya za su yi su fita daga wannan matsalar? To shi ne suka shiga rudani, wasu suka miƙa wuya saboda bayar da za su yi komai a fili yake cewa tabbas 'ya'yan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma suka dinga faɗi tashi, suka dinga takhabbuɗi kamar yadda ake cewa, suka dinga yin wato kawo wasu abubuwa wanda abin da aka ce akan kawai shubuhoyi ne, don su nuna cewa ai ga yadda abin da faru auren gashi kaza ne, ai saboda kaza ne, saboda kaza ne. Wannan wanda
Wanda suka gamsu cewa 'ya'yan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda kuma ba su gamsu ba, ba wai don ba su gamsu ba ne, kamar yadda na faɗa dai, hanyar gudu ce ake nema. Su ne suka kore 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma ai kwata-kwata ma ba 'ya'yan shi ba ne, ai kwata-kwata ma ba 'ya'yan shi ba ne, 'ya'yan wasu ne, wato agwaloli ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyanta ya kuma aurar da su. Wanda muka duba ko da hakan ma, wato akwai wata matsalar da ma'ana abin da suka guda, kamar wato za mu iya cewa ne sun gudan ma wato me suke cewa, sun gudan magara ne sun tadda zago. Saboda shi ne abin da suke ƙoƙarin gudu daga gare shi, shi din ne da ya faru. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da waɗannan 'ya'yan agololi ne a gunshi, sun samu tarbiyya ta gidan annabta, wato tarbiyyar annabi ce da kuma tarbiyyar na Khadija radiyallahu anha. To banda kuma sun samu tarbiyya ta gidan annabta, na san ko kai ne malam, kai kuma wani irin mutum ne a duniya, idan ya tarbiyyantar da 'ya'ya, ya kula da su da sauransu, ya sha wahala a kansu, ya riƙe wannan amanar da aka bashi, idan ya zo aurar da su, to zai tabbatar cewa wannan tarbiyyar tasu ta samu wanda zai ci gaba da kula da ita.
Wannan gaskiya.
Mana mutumin kirki zai nemo ya bayawa. To in ko da ma mun yadda cewa agololin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ya aurar da su ga shi Sayyidina Uthman, za mu ga wannan ma wato wata falala ce ga shi Sayyidina Uthman din.
Wato wannan ya nuna Annabi ya yarda da Sayyidina Uthman.
Annabi ya yarda da shi ne.
Shi yasa har ya ɗauki waɗanda ya raine su, ya ba su tarbiyya, har ya aurar da su ga wannan mutum. Ya gamsu cewa mutumin kirki ne.
Ya gamsu cewa mutumin kirki.
To da wannan din ba su dai kare aqidan nasu ba.
Ba su kare ba.
Su kare aqidan nasu, sun sake
Amma bata karu ba, bata karu ba. Saboda sun ƙara faɗawa cikin abin da suka guda. Saboda ai zaka ga wani lokacin ma mutum wato Ya fi tsayawa a 'ya'yan da ba nashi ba, ya ga cewa ya tantance, ya darje fiye da 'ya'yan shi. 'Ya'yan shi zai darje sosai ya zaɓa, amma a wani lokacin ya fi taka tsantsan 'ya'yan da ba nashi ba.
Don kar a zarge shi cewa saboda ba 'ya'yan shi ba ne.
Saboda don kar a zarge shi cewa da ba 'ya'yan shi ba ne ya yi musu mugunta. Domin san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda za a yi ya ɗau ɗaya ya ba wa wanda bai dace ba. Akwai a tarihi, ina tunanin akwai lokacin da wata cikin sahabbai da ta wato zama bazawara, mijinta ya rasu kenan. Da ta zama bazawara, lokacin da aurenta ya zo, ba rasuwa mijinta ya ba, ya rabu da ita ne.
Na'am.
To bayan ta gama idda, mutane sun ɗan zo ana kawo wato
Kowa ya zo yana buƙatar ya aure ta.
Eh, yana buƙatar ya aure ta. Da ta zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, take faɗa mai da wane da wane da wane sun zo suna nema na. Sai ce mata wane wato mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, wane ko talaka talak ne, bai da abin da zai iya kulawa da ke, ki aurwa ne. Hana Annabi ya bata shawara, dukkan su Annabi ya yadda mutane kirki ne, amma Annabi ya bata shawara ga wanda za ta aura. To ina ga 'ya'yan da suke ƙarƙashin shi, ka tsammanin su ba zai tsaya ya darje ya tantance ne wa musu wanda ya kamata a ba su ba? A wannan duk tunani ne wato wanda ba bai ma daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kamar kana nuna cewa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin wato eh kamar tuhuma ce gare shi.
Akwai abin tuhuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kana nuna cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riƙe wannan amana da take hannun shi ba, bai nema musu maza na gari ya ba su ba. Wanda kuma mun san duk wani musulmin kirki, in ka yarda shi musulmi ne, ba zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan zargin ba, ko kuma ba zai yi maganar da ƙarshen ta zargi ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To dai alal a taƙaice, duk wani musulmin kirki a duniya ya yarda cewa ko da waɗannan ba 'ya'ya ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da suke faɗa wa na mun san koki da ilimin irin wanda ya ma haka ne.
Eh, wato ko da za mu ɗauka mu ce mun yadda ba 'ya'yan shi ba ne, to akwai ɓatanci gare shi na cewa bai zaɓa musu miji na gari ba.
Eh, to duk da haka duk da haka darajar Sayyidina Usman tana nan saboda zaɓi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma ka ce darajar ba ta nan, to tuhuma ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zargin shi da ya ci amanar waɗannan 'ya'yan da aka ɗora mai, wanda wal iyazu billah, wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi riƙon amana, kuma ba wanda ya kai shi yin abin da ya dace.
Da Annabi sallallahu Gaskiya ne.
Ya wannan kenan abin da ya shafi wato wannan 'ya'yan. Game da kuma wannan ko abubuwan da suka dogara da su wajen yin waɗannan maganganu nasu, za mu ga wato yayi mayayi masu ka dinga yi. Ka san wato wani abu da littattafan tarihi suke da shi wanda da yawan mutane ba su sani ba, shine malamanmu na farko waɗanda suka rubuta littattafan tarihi ba su ɗora wa kansu dole dole duk abin da za su kawo sai abin da ya inganta ba ne.
Na'am.
Wannan duk wanda yake ta'amuli da ilimin hadisi da sauransu ya san wannan babin. To musamman ilimin tarihi, malamai sun yi ƙoƙarin su tattaro da abin da aka wannan. Ma'ana na farko, malaman farko aikin da suka yi mana shi ya tara mana duk wani abin da aka rawaito.
Wato duk abin da dai ake faɗi game da wani abu shi suke tattarawa su kawo su rubuta a cikin littafinsu.
Eh, sun taro mana shi. Bayan sun taro mana shi kuma sai suka bar mana wata hanya da za mu tabbatar da ingancin wannan abin da suka zo shi ko rashin ingancinsa. Ma'ana sun mana aikin su, kuma su ma sun ba mu damar da za mu yi aikinmu na tantance waɗannan ruwayoyin.
Na'am.
To kasancewar komai suka tattaro, dole a samu ire-iren waɗannan ruwayoyin shazza ɗin waɗanda mutane za su iya dogaro da su. A cikin abubuwan da suke dogaro da shi akwai ƙoƙarin nuna cewa wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato abin da ya shahara na cewa ya auna na Khadija radiyallahu anha tana wato ko kuma in ce kafin a aiko shi shekara 15, wannan magana bata inganta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba haka suke faɗa.
Na'am.
In aka tambaye su dalili me yasa kuce ba su inganta ba, sai su ce ai saboda akwai wata waya da ta zo ta ce ai kafin a aiko Annabi ne da shekara 5 aka haifi wato ko kuma ya aure na Khadija.
Eh.
So wannan abin mamaki ne.
Dan kawai an samu waccan ruwayar ta zo sai mu ce waɗannan Eh, sai kuma a jifa da waɗannan ruwayoyin.
Waccan ruwayar sai a ɗauko wancan ingantacciyar ruwayar.
Ai ko da a ce ƙarfinsa ɗaya, a ce ma'ana ga wata ruwaya ta saba wa duk ruwayar da aka rawaito, kuma ita mai ƙarfi ce, amma da wasu da hanyar ta'amuli da ita, sukan bi diddigin wannan ruwayar, shin ta inganta, menene matsalolinta, me kaza kaza kaza.
Gaskiya.
Idan suka tabbatar ta inganta, nan ma suna da wasu hanyoyi, ma'ana in ta hanyar isnadi a cikin waɗanda suka rawaito ba wani makaryaci ko wani abu, suna da hanyoyin da suke bi su ƙara tabbatarwa.
Kamar dai yadda ake mu'amala da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, ana duba shuzuzi da kuma illoli haka da sauransu.
Ƙwarai.
To kaga wannan ba fa abin da suka yi irin wannan kawai dan an kawo wacce ruwaya da ta saba waɗannan ruwayoyi masu yawa kuma ingantattu, a gani sai suka zaɓo ita waccan ruwayar shazza ɗin wacce ta saba wa dukkan ruwayoyi, wanda ko da littattafan da malaman Shi'a suka rubuta suna da ruwayoyin da muka ambata.
Eh.
Wannan ruwaya shazza ce, ta saba wa dukkan wasu ruwayoyi da kake tunani. To saboda ta ma addinin ka sani na canki canki ne kawai, me nake so in tabbatar?
Na'am.
Eh, kaza nake so in tabbatar, to sai in ce in zaƙulo in gani ko zan samu wani abin da zai ƙarfafa mu wannan. To shi ne suka ɗauko wannan ruwaya suka kawo ta. Ba wai sun kawo ta ba ne saboda wani ingancinta ko saboda wani ƙarfin sanadinta, duka ba don wannan ba ne.
Kawai domin su tabbatar da waccan manufar tasu.
Eh.
Shi yasa kawai suka ɗauko wannan riwayan suka ce ita suka
Eh, ma'ana ko da ma mu ɗauka ma a ce ma sanadinta ya inganta, ba ta yi karo da wa'ancan waɗannan ruwayoyin ba, saboda sarki ma ya fi sarkin ƙarfi.
Mm. Na'am. La shakka.
So ga inganci, bayan inganci kuma ga yawa, kuma duk malaman duniya sun amince a kansu, sai waɗannan 'yan tsirarin ne suka janye gefe suka ce ba su amince ba, suka ɗauko waccan. Kaga ba za mu ɗauta su mu bar ta waɗannan manyan malaman ba.
Wanda
Da na Khadija ta aure Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin a aiko shi da shekara 15.
Na'am.
Wannan ita ce riwaya ingantacciya.
Wato wannan ita ce riwayar da ta inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadija da kafin a aiko shi da shekara 15. Don haka ba za a waiwayi wa'ancan riwayoyin wa'anda suka fanɗare ba na masu tarihi.
Eh. Ba za ai a tarihin haka ruwayan suke.
Na'am.
Wannan fanɗararriyar riwaya ce.
Faɗararriyar riwaya ce.
Eh, wanda malaman duniya har ma da yawa daga cikin malaman 'yan Shi'a su ba su yarda da su ba.
Gaskiya ne. Lallai malam, masu kallon mu za su so su ji irin shubuhohi da irin abubuwan da mutanen nan suke dogaro da shi wurin ƙoƙarin kore wa'ancan 'ya'ya daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafin mu je gaba, za mu so mu ɗan tafi hutun gajeren lokaci jim kaɗan, sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, muna fatan a kasance tare da mu bayan dawowa gajeren hutu domin mu ji yadda aka ƙare, menene hujjojin waɗannan da suke ƙoƙarin kore 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansa.
Alaihi wasallam.
A kasance tare da mu.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى. لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
To jama'a, barkanmu da dawowa wannan gajeren hutu da muka tafi. A karamakallahu, a cikin bayanan da ka koro mana karan farko, kana mana bayanai akan irin hujjoji ko kuma in ce shubuhohi na waɗanda ke ƙoƙarin kore 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki ka yi mana bayanin cewa ƙoƙari suke na su kare wata mummunar aƙida tasu na zagin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Uthman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura ma 'ya'yan nasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ka nuna mana cewa a ciki idan muka gamsu da wannan, wannan ya nuna akwai ɓatanci kenan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane fuska, ba su da mafita. To kuma a karo na biyu kai mana bayanin cewa akwai waɗanda ke ƙoƙarin cewa Nana Khadija bata auri Annabi ba sai shekara 5 kafin a aiko shi.
Daga nan ne muka tafi gajeren hutu. Muna buƙatar ka ƙarshe mana wannan gaba kafin mu je gaba ta gaba.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wato kamar yadda na ambato dalilai waɗanda suka kawo wannan wato saɓani na ƙarshe, wanda shine na nuna cewa ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kai bakwai ba, da aka fitar da su na Zainab, na Ummu Kulthum, na Ruqayya. Na ambaci dalilan da yasa aka yi haka. Na farko, saboda irin ta'amulin da 'yan Shi'a suke wa Ahlul Baiti. A zahiri sun cika duniya suna son Ahlul Baiti, su suka fi kowa son Ahlul Baiti da sauransu. Amma an ka duba, afatu'minuna bi ba'd al-kitabi ne wa takfuruna bi ba'd, wani ɓangare na Ahlul Baiti suka ɗauka, sauran ɓangare mafi girma na Ahlul Baiti Yawa daga cikin su suka yi watsi da su, wanda ai ya tabbata kamar yadda muka gani a hadisai tun farkon da ma aka fara tattauna game da su Ahlul Baiti, ya tabbata a hadisai Ahlul Baiti duk wato dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlul Baiti ne.
suka yi watsi.
To su wasu suka zaɓa a ciki, kuma don kare wannan muradin nasu dole za su ci karo da wasu ruwayoyin da suka inganta. Ya za su yi ta'amuli da su? To shine wasu suka kora waɗannan ruwayoyi. Muka ambata kuma a ciki akwai ƙoƙarin wato muzantawa wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sai ana kore irin waɗannan ruwayoyi. Sannan muka ambaci cikin abubuwan da suka sa suka yi wannan akwai ƙoƙarin kare shi kanshi addinin, saboda an gina shi akan wajabcin yin imani da cewa duk waɗannan manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai ne, munafikai ne. Wanda in ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wahayi yake sauko mai, wanda kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, a ce ya ɗau 'ya'yan shi na cikin shi ya bawa ɗaya da aka wajabta cewa sai ya zama munafiki kafin ka zama wato cikakken ɗan Shi'a, haka akwai matsala kenan. Ɗayan biyu ne, ko dai ya zamo Annabin sallallahu alaihi wasallam wato yana da, ko kuma in ce ko dai ya zamo Annabin sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa musulmi ne, mana ya mai shaida, ya ba shi tazkiya
ta ya ba Sayyidina Uthman shaidan cewa musulmin kirki ne.
Ya wanke shi, ya mai tazkiya, ya ba shi cewa musulmin kirki ne, shi ya sa ma har ya cancanta ya zama sarkin shi. Ko kuma ya zama wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau 'ya'yan shi ya bawa waɗanda ba musulmi ba, ba ma cikin waɗanda ba musulmi ba, ai ba iya nan ake tsayawa ba. Ma'ana mutanen banza, mutanen da ba su da asali, mutanen ne da wato kusan kowa ya san abubuwan da ake suke faɗa game da waɗannan mutanen. Mutanen banza ne wanda ba su da asali, wanda ko a cikin kafirai ba wanda ke ɗaukar ya ba mutumin banza yana sani. To kare waɗannan shi ya sa su suke irin waɗannan maganganun. Mun ambaci ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawowa a matsayin hujja, wanda mu kuma za mu kira ta a matsayin shubaha, saboda kama kama ne. Ga ruwayoyi da suka inganta tuni wanda suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure shekara 15 kafin a aiko shi, ga kuma 'ya'yan da ya haifa. Su kuma sai suka juya, sai suka ɗauko wasu ruwayoyi na daban, bala suka ɗauko wata ruwaya ɗaya cewa ai tun da an rawaito cewa akwai kaza, to ya nuna cewa kenan akwai matsala. Yanzu kamar wato mutum ne ya ce maka ai tun da an rawaito cewa akwai wasu mutane da suke cewa suna da ƙasar Biafra, to ya nuna cewa ƙasar Biafra wata ƙasa ce mai zaman kanta, Najeriya ba ta cikin Najeriya, Najeriya ba wannan ba ne. Sai ke da wannan maganar?
Ba za a yadda ba. Babu mai hankali da zai yadda da wannan.
Saboda abu ne da bai tabbata ba.
Kwarai da gaske.
Kaga duk waɗannan kama kama ne da ya kamata a wato duk wani mai hankali ma ya guje ma yin irin su, saboda za su mai shi a
wani suke yi ta kowace hanya suka cewa sun samo dalilin da zai nuna cewa sun kare wannan aƙidar tasu.
Eh, sun nuna cewa na Fatima ita kaɗai ce ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga suna dogaro da wasu ruwayoyi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci na Fatima radiyallahu anha. Al misali, kamar ruwayar da aka rawaito lokacin wato da Annabi ya yi as-sada bid-da'wa, inda yake cewa: "Ya Fatima binta Muhammad, salini min mali ma shi'ti, la ughni anki min Allah shay'an." Da Da kuma irin alal misali hadisin ahlul kisa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da Alhassan da Alhussein da Ali radiyallahu anhu da Fatima, yake cewa wannan Ahlul Baiti na ne, Allahumma fa'adhib anhum rijsa wa tahhirhum tathira.
Allahumma athhib anhum ar-rijs wa tahhirhum tatheera.
Da kuma wasu misalai ire-iren waɗannan, irin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mubahala da Nasara Najran, shi ma ya fita da Nana Fatima radiyallahu anha.
Nasara. Na Fatima da Hassan Hussein da Ali.
Sai suke dogara da irin waɗannan da wai akan cewa waɗannan na nuna cewa ita kaɗai ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma waɗannan ba sa nuna haka, suna dai nuna falala ne na Nana Fatima.
Na'am.
Saboda lalle wato matsayin da Nana Fatima take da shi ba ƙaramin matsayi ba ne.
Eh.
Tana da falala, tana da girma da matsayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauke ta ta wakilci dukkan 'ya'yan shi a wasu abubuwan.
Wurare. Eh.
Kuma ai in ka tuno zaka ga a musamman lokacin da ake Makka, Nana Fatima tana karama haka, yadda za ta fita ta je ko ina da sauransu ba kamar yadda sauran za su fita ba, da wasu ma suna gidajen mazajen su haka da sauransu. Kamar a lokacin da ya asada bid'awa, aka ga Annabi ya kira waɗansu mutane daban-daban.
Eh, ƙwarai. Gaskiya.
Misali ya kira Safiya, duk da cewa ba ita kaɗai ba ce gwaggon shi.
A wannan wuri akwai sauran, ƙwarai da gaske akwai sauran gwaggwannin shi da iyayen shi duka
Yawa, ya kira Abbas, duk da cewa ba shi kaɗai ba ne babban shi.
akwai su Hamza, akwai su Abu Lahab da sauransu.
A wannan gun ma akwai Abu Lahab, kuma a lokacin ma babu wata matsala ko misƙala za ta tsakaninsu, bai ce ya Aba Lahabin ba ko wani abu mai kama da haka.
Eh. Na'am.
Ba mamaki sauran 'ya'yan masu nan, kamar na Fatima ita ce take kusa da inda yake, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta. Wanda wannan kuma daraja ce da Allah ke nuna ta ita wannan Nana Fatima, ya nuna cewa a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wadda ta kai ta daraja.
Ita na Fatima. Kuma babu mamaki ya kasance a lokacin suna gidajen aurensu.
Eh, ba mamaki suna kira ta auren su. To ko ma suna gun Annabi ya ware ta, to wannan yana nuna tabbas wato darajar ta ta kai daraja.
Tunda a cikin manya-manyan Ahlul Baiti da muka sani a wannan wuri akwai Sayyidina Ali.
Kuma
Kuma ba mu ji cewa Annabi ya kira shi a wannan.
akwai Sayyidina Ali, Annabi bai ambace shi ba,
Wannan bai nuna cewa baya cikin Ahlul Baiti ko bai da daraja a cikin gaskiya.
duk bai nunawa, bai nunawa. Sa kaga kawai dai abin da yake nuna cewa Nana Fatima darajar ta ta kai daraja. Duk 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata ta kama kafarta, wanda kuma ina ganin ai ba wani ma musulmin da yake tantama akan wannan.
Gaskiya ne.
Kowa ya san cewa darajar ta ta kai ƙarshe.
Wato ta fi kowa ma daraja cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Irin cikin 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal ma kamar yadda za mu zo mu gani a cikin matan al'umma ma, wato samun mai daraja na Fatima sai an tona.
Gaskiya ne.
In ma an tona din kuma to zai wahala a samu din
Kuma wannan falalar Allah ce, Allah dama kan yi baiwa ga falalar shi ga wanda yake so.
ga wanda yake so tabbas.
Ai na'am.
To banda wannan ire-iren su ayar mubahala haka da sauransu, inda faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, wanda ita ma suna dogarewa da ita akan cewa wannan yana nuna cewa ita kaɗai ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da zai fita ita kaɗai ya ɗauka.
Na'am.
Wannan ma kaga duk babu dalili a ciki.
Duk ba dalili a ciki.
Saboda me? Wani sa'ana aka ce, mana matan ita mata Annabi ce,
Ƙwarai. Ba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ba mata Annabi ba ce.
To.
Eh, ba mata Annabi ba ce. Amma me, wannan ce mata ce ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Ƙwarai.
To da aka ce wani sa'ana, ma'ana in aka ce wani sa'ana ku kawo matan ku, yanzu aka ce duk za su ɗebo 'ya'yansu su wannan Nasara Najran ɗin, a ce duk Nasara Najran gaba ɗayansu za su kwaso 'ya'yansu da kansu zo su wannan, a wani fili za a tara su?
Babu.
A ce duk garin, tunda waɗannan wakili ne na mutanen garin kuma da yawan suke magana. In aka ce faƙul ta'alau na da abna'ana, mu kira duka 'ya'yanmu, wa abna'akum, kuma ku kira dukkan 'ya'yanku, wani sa'ana, mu kira dukkan matanmu, wani sa'akum, ku kira dukkan matanku.
Wa abna'akum.
Ma'ana mun fasa shi akan yadda suke nufi kenan.
Yanda su suke tunanin cewa eh.
Wa anfusana, da mu karan kanmu, wa anfusakum, da kuma karan kanku, thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ta yaya irin waɗannan zai yi?
Wato ko dai mu ɗauka a cikin wannan aya mai girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira na Fatima, ko dai mu ce ya kira ta ta wakilci mata, ko kuma mu ce ya kira ta a matsayin 'ya'yan shi. Tunda Allah abna'ana wa abna'akum.
Ya kira ta ne don ta wakilci, don ta wakilci wato wani sa'ana ɗin nan.
Yawwa, ta wakilci matan musulmai ne tunda ita ba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce.
Kuma ba ai wannan baya nuna cewa ita kaɗai ce ya, saboda in ka bi tarihi za ka ga wannan ya faru ne a sanatul wufud. Sanatul wufud kuma ta fara ne daga shekara ta 9 ba'da hijira har zuwa shekara ta 10. A wannan kuma shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani ɗaya da ya rage da rai.
Babu Nana Ummu Kulthum, babu Ruqayya, babu Zainab.
Zainab, Ummu Kulthum ko Ruqayya.
Haka in ma wato an fassara ta akan ƴaƴayenmu ake nufi, to tabbas a wannan lokacin ba wanda ya amsa sunan ya wato ta tsatso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na Fatima.
Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai ala ayi halin duk waɗannan abubuwan da suke kamawa wato ba sa ƙarfafa magana cewa lalle wato waɗancan ba ‘ya'ya ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka sani, ai in ma mun ɗauka irwayoyi sun zo, waɗannan sun inganta, waɗannan sun inganta, malamai suna dubawa su haɗa kansu.
Gaskiya ne.
Eh, in aka haɗa kansu kuma za ga waɗannan ba su da wata.
Kuma misali ma ai akwai aya a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Kaga a wannan aya Allah ya ce wa banatika, da ƴaƴayenka mata. Kaga ko wannan aya ai ta tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƴaƴa mata kenan.
Sosai ma kuwa.
Da haka ba za mu waiwayi maganganun wa'yansu da za su kasance 'yan tsiraru a cikin tarihi ba, a ce za a bar ayan Qur'ani saboda maganarsu.
Abu zai yiwu ba.
Gaskiya.
Kuma ko a harshen Larabci dole ka fassara wa banatika na cewa ƴaƴayenka mata. Baka da wani wannan, baka da wata mafita.
Na'am.
Dole ka fassara su da ƴaƴayenka mata. Saboda inda ɗaya mace ake nufi ita kaɗai, ma'ana na Fatima radiyallahu anha.
Na'am.
Ko kuma kamar yadda suke wasu zaka suna ƙoƙarin cewa ai wa banatika ai duk mutanen duniya ƴaƴan annabin wannan lokacin ne.
To ai an ce kuma wa nisa'il mu'minina.
Saboda haka yau kaga ayar ta riga ta ba da amsa.
Eh. Kuma al'atfu yaqtadi al-mughayara kamar yadda malaman larabci suke cewa.
Yaktabi al-mughayara tabbas. Kaga da wannan in aka bi wannan bayanin mata annabi ma ƴaƴa ne gare shi.
Na'am.
In aka bi wannan magana cewa dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma dukkan matan da suke al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar uba yake a gunsu.
Na'am.
Kaga matan shi ma kamar uba yake a gunsu kenan. To amma da an aya ta zo sai ta nuna ba wannan take nufi ba.
Gaskiya.
Sai kulli azwajika, aka ware matan shi, aka musu wuri na musamman saboda kuma daraja ta musamman da suke da shi, kuma su ne abun koyin dukkan mutanen duniya.
Na'am. Na'am.
Sai aka fara ɗora hukunci a kansu, kulli azwajika. Sai aka zo ga wabanatika, 'ya'yanka, saboda su ma wata daraja ta musamman da suke da ita, aka ware su, su ma aka ce su ma a faɗa musu. Sannan kuma aka ce wani sa'il mu'minina, ba da sauran matan duniya tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshe, su kuma sai aka musu rukuni daban.
Eh. Aka yi rukuni da.
Ma'ana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan shi suna da wato wani rukuni na musamman da daidai yake da rukunin duk sauran matan duniya a falala.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ware su da aka yi, aka ce wa banatika, 'ya'yayanka mata, zai ma Allah wahala ne ya ce wa bintuka?
Babu.
Kuma yadda wasu ke ƙoƙarin su ce ai wani sa'ana wani sa'akum ɗin nan, wani sa'ana wani sa'akum, ai a can Nana Fatima kare aka kawo. Aka nan da muka faɗa can wakilci ake nema. Domin in ka ɗauke shi a zahirin ma'anar shi, ka ce wani sa'ana wani sa'akum, da matayenmu da matayenku, ma'ana kenan dan matayenmu sai mun kawo su. In ɗaya bata zo ba, to ba mu cika, ba mu cika umarnin ayan na wani sa'ana wani sa'akum ba.
Ba mu kawo duka matan da ba. Ƙwarai da gaske.
Kowa dukkan matayenku sai kun kawo su. Idan ɗaya ta wato ta ƙi zuwa, ba mu cika wannan ayan ba. Haka abuna ana dukkan ƴaƴayenmu, haka aka yi?
Ba haka aka yi ba.
Wakilci aka ɗauka.
Ƙwarai da gaske.
Annabi ya ɗauki wakilci a ɓangaren ƴaƴa, sai ya ɗauki Hassan da Hussein. A ɓangaren wa anfusana wa anfusakum sai ya tafi da shi da Ali radiyallahu anhu.
Ali.
Kuma ai Ali, in muka duba a wannan zai iya shiga wa abna ana wa abna akum saboda tarbiyya Annabi ce sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A ɓangaren kuma matayen sai aka ɗora na Fatima, sai ta wakilci a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta wakilci sauran matan da za su shiga cewa wani sa'ana wani sa'a ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka can wakilci ne. Babu kuma wasu har suna kawo ire-iren waɗannan ayoyin wanda asalin ma dama ba su inganta ba. Ire-iren akwai wata aya da suke cewa ayatul wilaya, suna cewa innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Sai suke cewa wai wa hum raki'una kuma walladhina yuqimuna as-salata ɗin nan wai ya inganta cewa ai Sayyidina Ali ake nufi.
Ɗauki zakata.
Wanda in ka ku
Saboda an samu yana cikin sallah Ya yi sadaka da zobe cikin ruku'u.
Yadda suke riyawa ba? Yadda suke riyawa.
Yadda suke cewa.
Eh, suna riyawa cewa wai an samu, amma an kabi ruwayar, duk da cewa malaman tafsiri sun ambato ta, kuma kamar yadda muka ambata, duk waɗannan ba su sharɗanta kan sai sun kawo ruwayar ta inganta ba.
Ambato ta.
Suna kawo maka, kai mai karantarwa ko kuma kai mai karatu, kai ne kake da wato alhakin tantance me ya inganta daga cikin abin da bai inganta ba. Su musamman a wancan zamanin nasu, duk wanda ya kai ya ɗau wannan littafin ya karanta, to zai iya bambancewa. Zamanin mu ne da ilimi ya zama wato Ya yi rauni, ya zama wato kowa ma zai iya shigowa ya ɗau abin da yake ɗauka.
Ya yi rauni mutane.
Da na ɗan fara iya tada baki haka, na ɗan fara fahimta wasu abubuwa, sai zo in ce ai shikenan, ni ma na zama malami. In shiga cikin littafi, tun da dama ba wai karatun gaskiyar ne ba, in ta ɗauko abin da ba haka yake ba. To abin da aka dinga yi kenan. Kuma ai akwai abin da ina ganin na manta ban faɗe shi ba. Imamu Tabari a littafin shi, ai ya nuna cewa a littafin shi ne tarihi, wanda zaga shi ma yana cikin abubuwan da ake ɗaɗɗauko ire-iren waɗannan wayoyi, ya nuna cewa tabbas a littafin za ka samu abubuwan da ba su inganta ba. Sai ce amma kar kai tsammanin matsalar daga gona ne, matsalar ta fito daga waɗanda muka rawaito. To amma kasancewar ya kama isnadi wanda su ne wannan suke dogara, in dai na kama isnadi, ai akwai wata magana da malaman hadisi suke cewa man asnadaka faqad ahalaka. Da wanda ya kama isnadi, to fa warga ya gama komai.
Ya rage ka bincika ka gani waɗannan sun inganta, mutanen kirki ne ko
ya baka inda za ka yi ƙoƙari kuma su inganta ba. To wannan ruwa da suke cewa wai Sayyidina Ali ya yi wannan sadaka da zobe lokacin yana cikin wato ruku'u, aslan ma asali ma bata inganta ba.
Ruku'u.
Sannan ka bi wato tarihin wanda zai yi muna salata wai utuna zakat, ai zakka aka ce.
Kuma ayar ta zo da siga na jami'i, don haka ko
Yau. A su ai abin da suke ƙoƙarin su ce shine wannan jami'in da aka yi, ai wanda ya yi wannan sadakar ai Sayyidina Ali ne kawai. Haka dan an yi jam'i a can, tun da nan an yi jam'i, ma'ana ba wai ayar ce ba hujjar tasu ba. Abin da nake so a fahimta, ita ayar ita ba hujja a cikinta, sai an haɗo da wani hadisi mai mugun rauni wanda da shi ne ake ƙarfafa ayar, ake cewa ga abin da take nufi. Wanda kuma wannan hadisi kamar da faɗa yana da mugun rauni sosai, saboda ko ayar ma ta saba mai. Ai aya cewa wai utuna zakata, zakka aka ce. Mun san ko a musulunci idan aka ce zakka, to ba sadaka ba ce.
Kwarai da gaske.
Tabbas da sadaka da zakka akan yi amfani da su yadda suke cewa interchangeably. A yi amfani da wannan ana nufin wancan, a yi amfani da wannan ana nufin wancan. Amma in dai aka amfani da zakka, ka san me ake nufi da zakka.
Kwarai da gaske.
Zakka wani abu ne sananne, malaman fiqh sun mana bayani ga yadda ake zakka ga wannan. To ka bi tarihin Sayyidina Ali gaba ɗaya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwata kwata Sayyidina Ali bai kai, wato bai mallaki abin da zai ba da zakka ba, kamar da dai insha Allah muka zo tarihin shi za mu ambata. Bai mallaki abin da zai ba da zakka ba, ma'ana dai wannan ruwayar kwata kwata bata inganta ba. Saka tun da foundation din ma kwata kwata babu shi, to haka bai ba a kai, wato bai ta kai a kafa hujja da ita a ture nassi sarihi da yake a fili cikin wato ayoyin Alkur'ani ba, wanda yake nuna cewa mabanatika. To kai mu ma ɗauka cewa mabanatika ɗin nan a cikin ayar yana nufin na Fatima ne kawai.
Kaɗai.
To ya za ku yi da sauran ruwayoyin da suka inganta? Ba ta ku iya da su.
Kwarai da gaske.
Wanda kamar yadda muka gani, sauran malaman shi da suka ga abun ya wuce iyaka ko ba hanyar da za a ture, dole sun amsa, sai dai neman wato wasu 'yar mafita ake yi da kuma wata hanyar da za a nuna cewa wannan abubuwan duk ba falala ba ne, wanda kuma san kama kama ne wanda ko da shoro shoro ne wanda baya hana Mutuwa, eh.
bai hana mutuwa.
Wannan kaɗan kenan daga cikin wasu shubuhohin da akwai wasu.
To akramaka Allah, ka ce wannan kaɗan kenan daga cikin shubuhohin, amma akwai wata shubuha ta musamman da na ji suna faɗi cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da suran inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, wai cewa Qurayshawa sun aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda rasuwan ɗansa, na cewa ɗansa ya rasu, don haka sai zamto suke kiran shi abtar, bai da 'ya'ya. Kuma a wannan lokacin da a ce suna na Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum 'ya'yan shi ne, ba za su kira shi da abtar ba. To amma me yasa suka kira shi da abtar a cikin wannan, a wannan wuri?
Ita wannan wato hujja da aka kawo abu ne da ya inganta cewa tabbas Al'as ibn Wa'il ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna shani aka huwal abtar, ko kuma ya ce mai abtar.
Abtar.
Ka ce abtar, abinda ake yi da abtar shine mutumin da bai da 'ya'yan da za su gaje shi su ci gaba da amfani da sunan shi. Ma'ana in aka ɗau ɗan lokaci zai shiga tarihi a manta da shi, Saboda bai da waɗanda za a kalla a tuno da shi.
A manta da shi.
To lokacin da ɗaya daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kamar yadda za mu zo magani, Alƙasim kenan, sai suke cewa ai shi kenan, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama abtar. Su waɗannan masu kafa hujja da wannan wayar, abin da suke cewa ai ba a kira mutum abtar sai in bai da 'ya'ya kwata-kwata. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da Zainab da Ruqayya da Umm Kulthum suna nan raye a wannan lokacin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su
Da ba su ce mai abtar
ba su ce mai ba. To wannan kamar yadda ka sani shi ma dai dukkan makamai, saboda in kana son ka fahimci me wannan aya take nufi, to kana buƙatar ka fahimci in Larabawa suka ce abtar, me suke nufi da abtar, kuma nazarin Larabawa take ga 'ya'ya maza ga 'ya'ya mata. Kowa ya sani, kowa ya karanta: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. Ire iren waɗannan abubuwa za ka ga mai ayoyi da yawa.
Ma'ana wa idza bushira ahaduhum bil untha, me muna buƙatan ka fasara mana wa'annan ayoyin da.
Ma'ana wato cikin al'adun Larabawa shine idan aka yi wa mutum bishara cewa an haifa mai ya mace, maimakon ya murna, zalla wajuhu muswaddan,
Wato ba sa ɗaukar ya mace da kima.
Yau fuskar shi ma baki take yi, wa huwa kadhib, yana cikin tsananin bakin ciki. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, ma'ana har ma ɓoye yake yi, baya son ya bayyana cikin mutane saboda munin bisharar da aka mai na cewa ya mace aka haifa mai. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Aka gama wasu sama har tona rami suke yi su binne 'ya'yan haka da sauransu, saboda me? Ba sa son 'ya'ya mata. To kaga wanda ba ya son 'ya'ya mata ma, ta yaya zai ɗauka cewa wai wani abin alfahari ne, da kuma cewa yadda in kana da su wani abu ne za ka yi alfahari saboda nan gaba za a ci gaba da wani ɗinka? Kaga ba zai wannan ba. To 'ya'ya mata a gun Larabawa ba komai ba ne.
Ba su da kima.
Ba su da kima, ba sa ɗaukar su a komai, balle ma mutum ya fito ya alfahari da su. Kuma ban wannan akwai wato nazara wanda ko ba yanzu mutane na da wannan nazarin, kuma wannan ita ce nazarin mafi yawan mutane. Ai 'ya'yan yarka mace ba ka ɗaukan su a matsayin jikokinka.
a matsayin Na da su.
A za ka ɗauke su a matsayin Za ka ɗauke su a matsayin jikokinka, amma shin matsayin su ɗaya da 'ya'yan ɗanka namiji? Haka matsayin su Ko a tsayin su ba haka bane.
Ko a yanzu ba sa daidai.
Yanzu ɗanka namiji aka ga da sunan ka su duka amfani duk inda suka ji za a ce jikokin wane ne.
Kamar yadda wani mai magana da yake cewa banuna banu abna'ina.
Wa banatuna banuhunna abna'u rijalil aba'idi.
Gaskiya.
Mana ƴaƴayen ƴaƴanmu waɗannan ƴaƴanmu ne alal haƙiƙa.
Ƴaƴanmu maza.
Ba za ki na iya yace amma wa banatuna, ƴaƴanmu mata kuwa, banuhunna abna'u rijalil aba'idi, wato ƴaƴan da suka haifa ƴaƴan wasu maza ne can. Amma kana kan littattafan tarajum zaka cewa tufiya wa laysa lahu aqib illa min jihati bintihi kaza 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 kaza. Sai an fara cewa bai da baya, ya mutu bai da baya, sai kuma a ce sai ta ɓangaren ya'ya mata yana da wannan, wane ya auri yar shi mace kuma ta haifi wani sauransu. Kaga sai da aka gaba kafa ba aka yi hukuncin bai da baya, Sai kuma aka ce wannan ma'ana 'ya'ya mata ba su ba a ƙirga su a matsayin mutum ya bar wato baya.
Bai da baya.
To kaga wanda ya fahimci Larabawa, ya fahimci irin wannan tunanin da ke cikin su, to ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya mata 100, matuƙar bai da ɗa namiji ɗaya wanda zai ci gaba da amfani da sunan shi, zai haifi 'ya'ya su gaba da amfani da sunan shi a matsayin jikokin shi, shi ma ya haifi wanda har za su iya zuwa su kafa kabila, a ce kabilar wani.
To ba su ɗauke shi cewa yana da baya ba. Shi yasa suka ce wato Annabi abtar ne. Wanda a fili yake ga duk wanda ya san Nazara ta Larabawa da kuma wannan ɗinsu.
Gaskiya ne. Wato ba su dai da dalili a cikin wannan sura na cewa Annabi bai da 'ya'ya.
Ina babu dalili. Ba su da dalili.
Saboda su Larabawa ba su ɗauki ma 'ya'ya mata abin da za a yi lissafi da su ba.
Ba su ba ta abin da za a yi lissafi da su a matsayin wasu wani abu da zai kama wannan ba, ba su ɗauke su a haka ba.
'Ya'ya. Gaskiya ne.
Kaga wannan babu hujja a ciki. Kamar dai da na faɗa, kawai dai kama kama ne. Kuma na tabbatar waɗanda suka kawo wannan hujjar sun fi ni sanin wannan al'adar Larabawa. To amma wato wanda ruwa ya ci ko takobi ka miƙa mai, kama ya zai.
Kamawa zai. Kwarai da gaske.
Eh, wannan shi ne.
To malam, lalle na san cewa kana tare da wa'yansu shubuhohin nasu kuma da amsoshi game da wa'yannan shubuhohin nasu, amma lokaci ya mana halinsa. Ina ganin cewa a nan za mu dasa aya. Idan Allah ya kai mu mako na gaba ma dora daga inda muka tsaya. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Muna za mu dasa aya a nan. In Allah ya kai mu mako na gaba za mu dasa daga inda muka tsaya. A madadin bakon namu wanda kuka sani, Malam Abdulrahman Rayyan, da kuma ma'aikatan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, sai ni da na gabatar nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا.